To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Ado Muhammad Dokoro, wanda ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi a wannan kafa ta Progress FM da ke tsakiyar arewa maso gabashin Najeriya, wato Progress FM da ke nan garin Gombe. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum zan jagoranci gabatar da wannan shiri. A yau ma mun riga mun shiga cikin zauren, ga kuma mai zauren tare da mu, a Sheikh Ado Muhammad Dokoro. Akan Allah, barkar shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda al'umma suka saba, akan ɗan sharbi ilimi a wannan zaure kafin daga bisani mu ba su dama su shigo ta hanyar kira kai tsaye su yi tambaya su kuma sharbi ilimin ta hanyar ansa tambaya da fatawowi. Yau ina shirin namu zai tashi?
To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abinda za mu buɗe shirin da shi shine abinda muka sha jan hankulan mutane a kai. To amma yau za mu fito da wani abu ne, wato yadda ƙasar take da buƙatar addu'a. Muna faɗin wannan a kodayaushe, ko akan mimbarori ko akan wajen karatu ko dai wasu abubuwa idan duk munasaba ta faru. Saboda musulunci ya nuna cewa mumini bai da wani babban makami kamar addu'a. Don haka muke da jaddadawa mutane kullum ake ta yin addu'a, kuma ƙasar tamu ce, dole mu yi mata roƙo, mu roƙi Allah, mu yi mata addu'a, domin in ta kyawu mu ne, kuma in ta ɓaci ma mu ne, in ta rikice ma dai duka mu ne, ba mu da inda za mu je. Don haka muke roƙon Allah, muke tawassuli da ayyukanmu da cewa wato mu ta roƙon Allah, kuma masu munanan ayyuka su tuba, wanda suke da wadata su yi tawassuli da sadakoki iri daban-daban domin samun mafita a ita wannan ƙasa ɗin. Abin da za mu buɗe shi ne akwai da abubuwa da ake kira wai ladubba na addu'a da kuma lokuta da ake amsa addu'o'i, wanda mutane za su amfana da waɗannan lokutan. Kila ba ma wai don ƙasar ba ko don buƙatun ka ma kai karan kanka za ka yi amfani da waɗannan lokutan, kuma lokutan suna maimaituwa lokaci-lokaci. Abu na farko da ake cewa shine mai addu'a daga cikin ladabinsa ya zama Allah kaɗai zai roƙa, ba zai haɗa Allah da wani ba, Allah kaɗai za ka roƙa, domin shi ne kaɗai mai bayarwa. Sannan addu'ar ka kada ta zamanto akwai zunubi, ma'ana ba yanke zumunci ba ne, ba roƙon Allah kake baka nasara ko za ka yi sata ko wani abu mai kama da haka ba. Sannan na uku shine ya zamanto kana da kyakkyawan zato ga Allah, cewa ana inda zanni abdi, ni ina nan a inda bawa na yake zato na. Don haka idan kana zaton ka yana da kyau cewa Allah zai amsa maka, zai amsa. Na huɗu shine aka ce daga cikin ladabi ka yi amfani da fuskantar alƙibla. Wato na biyar shine ka buɗe hannu, ka ɗaga hannaye, ka nuna ma Allah kai roƙo kake yi. Sa'annan na shida shine kai munajati da sunayen Allah, cikin sunayen Allah 100 da ake cewa babu guda ɗaya, to kai amfani da wani akan buƙatar da kake da ita. Misali kana neman lafiya ko kana neman ilimi, da cikin sifofinsa duka akwai wannan. Na bakwai shine ka ƙudurta mu cikin ranka cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai amsa maka, kuma wato ibada kake. Sannan ana son na takwas ka halarto da zuciyarka, ma'ana abin da kake roƙon nan ya zama yana kan zuciyarka, ba wai kana roƙo ne da harshe kuma zuciyarka tana tuna wani abu ba. Sannan na tara ana son ka yi ji tsoro wato daga aikin sabo, saboda mai son Allah ya karɓe shi kuma ya amsa masa dole ya bar saba masa. Saboda ko dan adam ne ka zo ƙofar gidansa kana ta zagin sa kullum, ba zai baka ba. Da haka kada kai ta yin addu'a kuma kana saba ma Allah, ba za ku shirya ba, don haka ba za ka samu ba. Abu na goma shine kada kai shishigi cikin addu'ar. Akwai masu yin addu'a wadda malamai suke ganin shishigi ne addu'ar, wato idan ka roƙi aljanna kawai ka tsaya akan ka roƙi aljanna, amma ba za ka zo ka rinka cewa wato Allah ya baka aljanna kuma ya baka hasken aljanna ya baka ‘ya'yan itace. A wannan duka shishigi ne. Idan ka ce aljanna to ta game komai, kamar yadda ba za ka zo kuma ka ce Allah ya tsare ka daga duhun jahannama ba, to za ka shiga kenan. To kaga wannan kawai ka ce Allah ya tsare ka daga jahannama shikenan, magana ta ƙare. Wannan su ne ake cewa wato ka zamanto kana da wannan ladabi. Sannan kuma na 11 shine ya zama baka da gaggawa.
Kada ka roƙi Allah ka tsaya ka ce gobe kake son amsa, shi ma zai hana amsa maka. Na 12 shine cin halal. Ka ci halal, ka sa halal, ka fuskanci Allah. Sannan banda wannan, abu na 13 shine yi ma annabi salati cikin addu'ar da kuma istighfari. Waɗannan su ne adab da ake magana. To sai wasu lokuta kuma su ma za mu taƙaita su ne saboda babu lokaci. Sannan akwai kuma abin da ake kira lokuta da ake dace wanda in kai roƙo a lokacin za a amsa maka. Waɗannan suna da muhimmanci ƙwarai. Sulusul lailil akhir, ƙarshen dare, irin ƙarfe 3 zuwa 4, duk wanda ya tashi ya faɗa za a amsa masa. A sannan na biyu, bainal azani wal iqama, tsakanin kiran sallah da iqama, amma a yi amfani da shi a rinka sa ƙasar cikin addu'a a wannan lokacin. Sannan fi sujud, mutumin da ya sujada ko da Hausa ya ce Allah ya tsare ƙasar nan, Allah ya mata sauƙi, malamai da dama sun tafi akan cewa sallarsa bata ɓaci ba don bai iya larabci ba in ya faɗa da yaransa. Sannan abu na huɗu shine wato indal julusul imam, ana cewa lokacin da liman ya zauna tsakanin huɗuba da huɗuba, amma wannan an fi rinjayarwa da ka roƙi abin da huɗubar ta yi magana na alheri ka roƙa, na kuma sharri abin da huɗubar ta faɗa ka nemi tsari. Sannan kuma na biyar shine akhiru salatin qabla salam, kowace sallah da ka sani kafin bayan ka gama tahiyya kafin kai sallama ana amsa addu'a a wannan lokacin. Duk wanda ya roƙa Allah zai amsa masa a wannan lokacin. Shi yasa annabi ya ce idan kai tahiyya ka kai ƙarshen ta kai ma annabi salati, to ka roƙi duk abin da kake so, duk abin da kake so ka roƙa, ba wani kaidi a ciki. To sannan kuma abu na shida shine akhiru naharil juma'a, ƙarshen wunin juma'a, dab da rana za ta faɗi ranar juma'a, nan ma ana da tsammanin in ka roƙa za a amsa maka. Lokuta ne na amsawa. Sannan na bakwai shine inda shurubil ma'i zamzam, lokacin da mutum zai sha ruwan zamzam nan ma ya roƙi Allah za a amsa masa a wannan lokacin. Sannan kuma na takwas shine du'aul muslim li akhi, duk lokacin da ka ɗaga hannu kace Allah ya sauke ma wani, to kai kuma mala'ika ne zai yi maka. Don haka lokacin da kai masa sai mala'ika ya maka, za a amsa. Saboda haka ka kima wani mutum ma addu'a kyashi kake ma kanka, mugunta kake yi ma kanka. Sannan abu na tara inda nuzulil ghais, lokacin saukar ruwan sama, shi wannan ya wuce sai in ya sake dawowa, wato za a amsa. Sannan abu na goma shine ranar Arfa, tun daga safiyar ta har zuwa, musamman ma ga mutumin da bai je aikin hajji ba. Mutumin da yake aikin hajji ana son addu'o'insa zama bayan sallar la'asar, amma wanda bai je ba ranar ma kawai ta ishe shi cewa za a amsa masa addu'arsa. Sannan abu na 11 shine indal istiqazi minan naw, in cikin dare ka farka ka daina gaggawar mai da bacci. Daga ka farka daga hannu kai zikirin farkawa daga bacci, ka gaya ma Allah wata buƙata, a wannan lokacin za a amsa maka addu'arka. Sannan na 12 shine addu'a fi shahr Ramadan, watan Ramadan kaf ɗinsa daga farkonsa zuwa ƙarshe lokacin amsa addu'o'i ne, saboda haka shi ma sai in ya dawo. Sannan na 13 fi Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr ko kuma daren Lailatul Qadr shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Abu na 14 wato addu'a'u bi da'awati zannun, yin addu'a da addu'ar zannun. Wa zannuni izhaba mugadiban fa zanna allan naqdir alayhi fanada fi zulumati, to alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duk wanda ya addu'a da wannan manzo Allah ya ce za a amsa masa. Wannan kenan. Na 15 da'awatul mazlum, wanda aka zalunce shi, in ka tabbata an zalunce ka, to ko dai kai addu'a ta alheri akan wanda ya zalunce ka, ko kuma dai ita dai aka fi so ka ce Allah ya shiryar da shi, kada ka ce to Allah ya yi fata-fata da shi. Misali, ka yi addu'ar Allah ya shiryar da shi ya dawo maka da abin da ya zalunce ka, ana karɓa. Sannan na 16 shine addu'atu ba'dal musiba, idan wata musifa ta same ka, ko gobara ko mutuwa aka maka, ko wani abu na hasara ya same ka, to kada ka yi wasu maganganu bayan faruwar musibar, ka ɗaga hannu ka gaya ma Allah zai dawo maka da abin da ka rasa, ko kuma in warkarwa ne zai warkar da kai. Sannan abu na 17 shine addu'a'u aqbal wudu'i, daga mutum ya gama alwala ya ɗaga hannu yayi addu'a, ana amsa wannan addu'ar ita ma a lokacin da ka gama alwala ana amsa ta. Sannan na 18 shine du'a'ul mutarri, musulmin da ya shiga cikin buƙata matsananciya. Wannan ka gabata da time, lokacin da buƙatar ta taso matsananciya, Ka ɗaga hannu ka gaya ma Allah, zai amsa maka. Abu na 19 shine du'a'un fil majlis zikir ko majalis zikir, wuraren da ake haɗuwa a karanta Alkur'ani, a yi zikirin Allah, a ambaci Allah. To waɗannan idan an roƙi Allah a gurin yana amsawa. To sai abu na 20 wanda shine na ƙarshe saboda babu lokaci, shine addu'a fi lailatul juma'a, a daren juma'a. Daren juma'a kuma akwai mutanen da suka dan samu dimauta kaɗan. Wani in an yi sallar juma'a aka yi sallar la'asar, magariba ta zo, to nan yake ɗauka yanzu daren juma'a ya shigo. A daren juma'a ya riga ya wuce.
Wannan Asabar ne.
Daren Daren Asabar ne wannan. Daren juma'a shine ranar Alhamis. Idan rana ta faɗi to daren juma'a ya shiga. To wannan daren ka yawaita yi ma annabi salati a cikinsa, kuma ka yawaita addu'o'i, ana amsawa. Waɗannan ita ce tsarabar da za mu buɗe shirin da su, kuma mutane na san in ba su riski dukkan wasu lokutan ba, to za su roƙi, ai za su riski wasu. Wai abin da ba a same shi duka ba, to za a iya samun wani sashi. Da haka na san dai masu sauraro sun amfana da wasu daga ciki, in ba za su iya tuna wasu ba, to wasu kan suna maimaituwa ne ma a lokuta daban-daban. So waɗannan shi ne, don haka a tsarkake niyya kuma a saka Najeriya a cikin wannan addu'o'in. Duk wanda zai addu'a yanzu Najeriya ta cancanci ya saka ta a ciki. Duk abin da za ka roƙa ma kanka ko wani, Najeriya ta cancanci yanzu a saka ta cikin addu'a. Ba don kuma saboda abin da muke kallo, kuma ga ma siyasa tana sake ƙoƙarin kunnowa. To duk waɗannan mutane su yi ƙoƙari su yi ta addu'a akan Allah ya kawo musu mutum nagari. Su daina maganar jam'iyyu yanzu, ba maganar jam'iyyu ake ba, ana maganar mutane ne. Kawai ka roƙi Allah ya maka zaɓin abin da ya fi alheri. Wataƙila wanda ka dogara da shi ba shi ne zai fitar da Najeriya ba, ba ta hannunsa ne Allah zai fitar da Najeriya ba, kila ma ta hannunsa musifar za ta fi yawa. Komai yana iya faruwa. Saboda haka mu kyautata niyya, mu gaya ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana zaɓi tun daga yanzu. Domin mutumin da zai je neman aure to ya kamata ya fara addu'a kafin ya ga matar. In Allah ya masa zaɓin abin da ya fi alheri to shikenan sai ya ga komai suna tafiya cikin sauƙi. Muna fata Allah ya mana taimako, Allah kuma ya kiyaye wannan ƙasa ɗin.
Amin. Amin ya Allah, Allah saka da alkhairi a karamakallahu ya sa a gama da duniya lafiya a kuma samu lahira lafiya.
Amin. Amin, amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan garaɓasa da muke samu a kowane mako a ta bakin malam a cikin wannan mabuɗin wannan shiri. Kamar yadda nake faɗa a kullum, wato muna tafiya ne akan arziki da kuma ƙoƙarin neman gamawa lafiya. Ba mu sani ba muna wasa kan abin da ya shafi lamari na addu'o'i da kuma matsalolin da suke shafan mu. Da fatan za a kiyaye, za a kuma a yi amfani da waɗannan, a kyautata niyya, a tsarkake zuciya, a yi. Allah zai biya mana. Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
08028111738 ko kuma 07036953846, lambobin da za a kira kenan domin yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Ado Muhammad Dokoro. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ana baka yaya da ke da karmakalla na miki fatan alheri.
Ina godiya.
Sunana Yakubu Ibrahim Magatakarda, ina kira daga tsohuwar kasuwan Gombe.
Na'am.
To alhamdulillah malam, Allah Ubangiji ya saka da alheri da irin jan hankali da kuma faɗakarwa da kuma irin gudunmawa da suke ba mu domin dai a samu zaman lafiya da kuma rayuwa cikin daɗi.
Amin.
Akwai roƙon da nake son yi wa malam ne da Allah malam a taimaka a ja hankalin mutane, musamman irin wanda suke tuka tanka na ruwa da kuma waɗanda suke tuka irin tuka na yashi haka nan. To da ke ayyukan su a cikin da suke gudanarwa wani lokaci ne da suna gudu na wuce kima. Kuma abin da ya bayyana mana a zahiri shi ne ba su da wadataccen mulki da za su iya tsayawa lokaci guda idan buƙatar hakan ta taso. Wanda a irin haka za ka ga baya ɗaukar lokaci ka ga an yi asarar rayuka da yawa, wata ko sati ɗaya bai ba. Akwai wanda da cikin anguwar mu ma ya fito zai je ya cikin wani uzurinsa, tanka ta taka shi bayan mutu a irin haka. Wanda ina so malamin Allah ya ja hankalin musamman waɗannan masu tuka irin waɗannan motoci da irin ganganci da suke, wanda mafi yawan lokaci za a ga yara ne ƙanana suke tuka, sai ga suna farfara gudu sosai a cikin gari. To bayan wannan kuma malam na da tambaya guda ɗaya. Tambayar da nake da shi malam shine kamar misali na je ni ATM zan cire kuɗi. To sai na samu layi, to ina cikin uzuri sosai, sai na buƙaci ko kuma na roƙi waɗanda suke kan layi ɗin da cewa a taimaka mini a cire. Sai wanda yake kan layi ɗin ya bani dama ya cire. To da na cire saboda jin daɗin wani abu domin sai na ɗauke ta na baki. To shin hakan yana daga cikin nau'in cin hanci ne ko kuma yana cikin nau'in kyautatawa ne? Da fatan za ku tashi lafiya, na gode.
Na'am. Don wa da muna godiya.
To lalle maganar sha'anin direbobi ko ranar Juma'a bayan mun yi sallah na yi magana. Kuma na abin da ya sa na jinkirta ma sai da aka sallame daga sallar Juma'a din, saboda dukkan waɗanda suke zuwa latti, kowa ya iso. Wannan yasa muka jinkirta ma maganar da za mu yi akan irin waɗannan hatsarurruka, domin gaskiyar abin da ya faɗa haka ne. Kuma ina ganin wato laifuffukan za su iya haɗuwa ne har da hukumomi da suke kula da hatsarurruka. A na farko dai mu yanzu misali ba a ma iya gwada hankalin mutum idan za a ba shi tuƙin mota, ba a kula da wannan, wanda ya kamata a ce an auna hankalinsa. Kuma shekaru ai ba wasa ba ne. Ya kamata kafin a bawa mutum, akwai ina jin ko Shurami ne ko waye ne wannan limamin abin nan Makka yayi wata huɗu ba yake cewa mai yasa ake mallaka abin hawa a hannun yara ƙanana, saboda ai ba su kai su yi ƙiyada ba, ba su kai su yi tuƙi ba. Hukumomi a nan ba su da irin waɗannan abubuwa da za a tantance abubuwa. Mu kawai an bar komai kara zube ne. Sannan kuma waɗanda ya kamata misali a ce idan an yi hatsari in an kula da gangancinka za a iya hukunta ka, babu. Wallahi ina gaya maka, a cikin garin Madina ina cikin mota ana tuƙa mu, wanda yake tuƙa mun dattijo ne, ya fi mu shekaru. To kawai za muna tafiya kawai kafin ka ankara sai wani mutum ya yanka a gaban motar, to sai ya daki bayan motarsa. To ko da muka tsaya, shi wanda ya yanka ba tare da izinin nan ba soja ne, soja ne na ƙasar Makka. Amma wallahi malam da muka fito, saboda ya san laifin da ya sai ya tsuguna a gaban wannan dattijan yana roƙonsa, ya ce zai gyara masa motar shi, zai yi komai. Soja yanzu ka isa ka taɓa motar wani abin nan rigima bata faru ba a nan. To saboda suna da doka, mu ai abin da yasa babu doka ne, kuma duk ƙasar da aka bar doka to wallahi nake gaya maka za a yi ta shan wahala saboda babu hukunci. In ba haka ba ya kamata a ce yadda za a ba da abin tukawa don rayukan mutane ne, balle tanka, balle irin su dab dab haka kawai a kalli yaro kankani a bashi mota ya sarrafa ta. Babu wanda wani baya iya bambanta tsakanin amfani da rashin amfani, baya iya bambanta tuƙi a bakin kasuwa da bakin asibiti, baya iya bambanta tuƙi da kan wata hanya da inda taron yara suke a makaranta, baya iya bambanta dukkan wata matattarar jama'a, shi ko ina kawai ya wuce. Wannan yaushe zaka bashi mota? Bai iya gane bambanta kwana ne nan da kuma can. Shi yasa zaka samu ana ta samun hatsarurruka. So da ya kamata hukumar wato abin nan hana hatsarurruka ta shiga cikin wannan harka din. Sannan kuma in an kama mutum aka fahimci yana da ganganci, ya kamata a hukunta. Idan ya kashe mutum shi ma a kashe shi. Don wallahi ina gaya maka in an yi wannan sau ɗaya, wallahi kowa zai shiga ruwan hankalinsa. Ai shi yasa Qur'ani ya ce walakum fil qisasi hayat. Yadda ka koro mota da gangan ka zo ka kashe wani, to kai ma sai a kashe ka. Saboda uwar wancan yadda ta ɗanɗani bala'in rashi, da matar wancan mutumin yadda ta ɗanɗani bala'in rashi, da ƴaƴansa yadda suka ɗanɗani rashin uba, to kai ma taka uwar ta ɗanɗana, kai ma taka matar ta ɗanɗana, kai ma naka ƴaƴan su ɗanɗana. Wallahi nan gaba za ka ga cewa an hana, an shiga ruwan hankali. To idan babu wannan, gwamnati kenan ta ƙyale mu. To kuma idan ya zamanto gwamnati ba za ta yi hukunci ba, to za mu shiga matsala. In dai ba za a hukunta mutane akan laifin da suke ba, to an dinga samun irin waɗannan. Shi yasa yanzu za ka ga misali, da wuya ka ga dattijo mai shekara 50 yana kan mashin ka same shi yana da ganganci, da wuya. Amma yanzu akwai yaro ɗan shekara 14 wanda shi bai san kudu ba, bai san abin nan ba, hasali uban shi ne ya sai mashin ɗin ya bashi saboda tsabar gwaninta.
Irin wayan da na gani jiya sun ɗauko aure.
To ai ba ma waɗannan ba, na taɓa zan kai yaro makaranta muna tafiya, wani yaro yadda na ga ya ɗauko ƙaninsa, na san kuma ubansu ne ya sai mashin ɗin ya bashi, shi da uniform, wanda ya goya ma da uniform. Na tabbata idan aka samu aka kwatsaba, to ina jin da mashin ɗin kila da yaran duk gaba ɗaya za su dawo asara. To amma iyaye ba sa ganin wannan, suna ɗaukan abu kawai su ba, suna ganin kamar gata ne. Hankali wani abu ne, hankali wani abu ne. Duk yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai da yadda abun nan ɗinsa yake, ba a bashi risala ba sai da ya shekara 40. Shekaru suna da daraja.
To saboda haka shi za ka ta samun yawan ganganci. To amma dai abin da zan faɗa a ƙarshe shine duk wani direban tanka, duk wani direba na babbar mota, da duk wani mai tuƙa wanda ya shigar da ganganci a cikin harkarsa kuma aka samu salwantar rayuwa, to ya kashe mumini da gangan ne, ya jira wutar jahannama. Sai dai inda kuskure ne, sai dai inda kuskure. Amma in akwai ganganci a ciki, ka kashe mumini, ka jira wutar jahannama kawai. Sannan ka jira kuma yadda ka saka wata mata ta zama bazawarar ƙarfi da yaji. Ka jira yadda ka mai da wasu yara ƙanana suka zamanto marayu ƙarfi da yaji.
Marayu.
Sannan ya ce a cikin wannan maganar da ya yi shi malami, ya ce ka jira wato wannan mutumin da kai gaggawan kai shi duniya ba tare da kila ya yi istighfari ko ya yi kalmar shahada ba, haka kawai ka afka masa, don zai iya yiwuwa. Ya ce ka jira gutsure masa rayuwa da kai, don in rashin lafiya ne kila zai samu shiri, amma kai ka kashe shi yanzu fuju'a, kwaɓe kai masa, ka jira ɗaukan wannan nauyin, ka hana shi ya samu shirin haɗuwa da Ubangiji, mutuwa ce fuju'a.
Kwaf ɗaya kawai.
Saboda haka har masu mashin, ba masu tanka kaɗai ba, kowa ma da zai hau kan hanya ya sani, ya bi a hankali. Waɗannan su ne abubuwan da za mu faɗi, a ji tsoron Allah kuma a rinka gyara. Saboda wani ma zai ce maka ai ba wani abu, wani ce maka ba wani abu, ma'ana ba wani abu fa shine ba abin da hukuma za ta yi masa, shine ba wani abu. To Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
Saboda haka tsare. Sai batunsa na biyu cewa da yake wai wani ya bashi layi a ATM sai ya masa ihsani.
ATM.
Ba a kiran wannan cin hanci, wannan ba cin hanci ba ne.
Na'am.
Yawwa. Ai hasali ma bai san mutumin ba. Hasali ma babu wata alaka da ta haɗa su. Kawai yana sauri ne shi kuma ya taimake shi. Kuma dama ai jazaa'ul ihsani illa al-ihsan.
Na'am.
Shi ma da ya ihsanin ya bashi saboda gaggawa da yake, shi ne ya jawo masa kyautatawa. Don da bai yi masa wannan ba, ba zai bashi ba.
Bare ba shi ba.
Yawa, to shi duk kuma inda ihsani yake, in ka kyautata ma wani, to Allah kai ma zai kyautata maka. Sannan kuma mutumin nan ba ma'aikaci ne a bankin ba, balle ya ce ya nemi sabawa da shi don gobe in ya dawo ya masa wani abu.
Ya ƙara masa.
Yawa, to duka babu waɗannan abubuwa. Saboda haka ya yi kyauta ne kawai, ni a fahimta ta ya ba shi kyauta. To amma wannan kuma ba dama ba ce ta ka kira rashawa da ihsani. Domin akwai wanda zai zo ya ce to ai ga wannan ihsanin, kila akwai mai tsayawa a bakin gate a bankin, kullum ya zo ya buɗe masa da wuri ko kuma ya masa abin nan. Wannan kuma in an bashi kyauta akan aikinsa, to za mu shiga babin hadayal ummal, wato kyauta a ma'aikacin guri ba a yarda da ita ba, don za ta buɗe wata ƙofar fitina.
To.
Yawa, ma'aikacin banki a gate, ma'aikaci a asibiti, ma'aikaci a wajen 'yan sanda, ba ruwanka da bashi kyauta, kawai an ɗauke shi ne wannan aikin, ba shi da dalili na karɓa. Kuma a ATM ba ma'aikatan banki ne suke tsayawa. Yawa, amma kyauta wa ma'aikacin gwamnati buhtun ko suhutun haka ake kiranta, a rashawa ce.
Na'am.
Haka wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi, Allah sa a kiyaye kuma a bambance duka waɗannan. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana?
To wannan dai
Hello. Ina ga layin naka ba shi da kyau, watakila in ka same mu ka sake dawowa domin ka samu damar wato shiga ciki. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum assalam, da wa muke magana daga ina? Muna godiya. Sirajo, muna tambayar ka.
Ba ma jin wannan shi.
Idan ya samu tahiyan ƙarshe a wace sallah? Eh. Na'am. Akramakallah, idan mutum ya yi sallan azahar sai ya samu tahiyan ƙarshe, bai samu raka'an ba kenan.
Ban ji shi ba ne sosai. Na'am.
Ya zai samu ana tahiyan ƙarshe, in ya tashi zai tada sabuwar sallah ne ko kuma zai ci gaba da sallah ya kawo raka'o'insa huɗu An ɗauke masa tada iƙama ne?
Idan mutum ya riski tahiya ko zaman tahiya, ya yi kabbara kuma ya zauna tare da liman aka yi tahiya, to an ɗauke masa iƙama, saboda ya riga ya shiga cikin sallar, amma dai bai samu sallar ba. Amma idan yana son ya kafa wani jam'i ne da wani, to wanda kuma sai an yi iƙama. Yawwa. So idan yana da tsammanin wasu za su zo su bi, watakila yana iya tada iƙama, wanda ya zo ya bi shi ya bi shi akan shi ne liman.
Sabuwar sallah shi ne.
Yawwa. Amma dai in ka samu liman cikin zaman tahiya, to ya ɗauke maka yin iƙama, sai dai ka ci gaba kawai da cikato sauran salloli akan yadda fiskar sallar take.
Wato dai ganin dama ne zaka iya ka ci gaba da sallan ka, zaka yi kuma ka yanke saboda tunanin kamar yadda ka faɗa wanda zai zo ya jona sallan a baya.
Babu laifi idan an yi haka.
Na'am.
Yawwa.
Allah saka da alkhairi da wannan bayani. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Abubakar ya barka da warhaka.
Barkan ka dai.
Da to kai ne kana tare da Manu Gwamna Shani.
To Manu Gwamna Shani, barkan ka.
To ga tambaya na zuwa ga Sheikh Adamu Muhammad Dokoro.
Madalla, Sheikh yana jin ka.
Don Allah sai ka ja hankali mana musulmai, gaskiya har da Allah wasu ba sa kiyaye haƙƙin maƙwabtaka.
To.
Tunda ana bibiyan maganan ka. Yanzu haka in ka yi magana da daddare ana jalli a kai.
Allahu akbar.
Ko kuma ne suka yi.
Yau kuma me malam ya faɗa?
Ba sa kiyayewa.
Allahu akbar.
Gaskiya ba sa kiyaye haƙƙin maƙwabtaka. Wani kana nuna masa ma kan yana ganin ka zo masa da sabon abu.
Ko ka sa masa ido.
Eh, a tashi lafiya.
To mun gode Manu Gwamna Shani.
To gaskiya Malam Abubakar Shani, hakikatan babu shakka haƙƙin maƙwabtaka babban al'amari ne. Musulunci ya ba da haƙoƙi iri daban-daban, har ma cewa ake wato maƙwabci yana da haƙƙi ko kuma sun kasu haƙƙi iri uku. Akwai haƙƙi na kana da maƙwabci, akwai haƙƙin maƙwabtaka, akwai haƙƙi musulmi ne ɗan uwanka, akwai kuma haƙƙi watakila kana da dangi da shi. Kaga wannan ya tattara haƙƙi uku kenan: haƙƙin maƙwabtaka, haƙƙin addini, haƙƙin dangantaka. Akwai kuma wanda haƙƙi ne kawai na maƙwabtaka da kuma watakila wato ko ya zama musulmi ko ba musulmi ba, amma haƙƙi ne na maƙwabtaka. Idan ya zama musulmi ne to kaga yana da haƙƙi iri biyu, akwai haƙƙin maƙwabtaka, akwai haƙƙi na addini. Idan ko ba musulmi ba ne yana da haƙƙi guda ɗaya, haƙƙi na maƙwabtaka. Dole ka kiyaye masa mutuncinsa, ba za ka ci mutuncin shi ba, ba za ka zage shi ba, ba za ka saba mishi ba. Akwai nassoshi da suke ta maganganu wadda nassin Alƙur'ani ya yi magana akan maƙwabtaka, da yadda yake cewa wa abdullah wala tushriku bihi shay'an bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin, har dai zuwa wanda yake wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil. Qur'ani ya ambaci waɗannan dukan su nau'i ne na maƙwabta. Babban abin da yafi ba da tsoro abu biyu a cikin maganganun Annabi dai akan maƙwabtaka. Ɗaya yake cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, har sau uku Annabi ya faɗa. Kila man, sahabbai suka ce waye ne wannan banda ba shi da imanin nan ya Rasulullah? Yace wanda makwabcinsa bai aminta da shi ba. Wato kuna maƙwabtaka amma baka aminta da sharrinsa zai iya samun ka ba. Annabi ya ce wannan ba shi da imani. Sa'an nan a wani hadisin kuma sai Annabi ya sake cewa ma zalu Jibrilu yusini, Jibrilu bai gushe bai yana mun wasiya har sai da ne tsammanin makwabci zai gaji makwabci, saboda tsabar girman haƙƙi. Saboda haka haƙƙin maƙwabtaka haƙƙi ne babba, wanda wasu maganganun suna nuna cewa zai ba da bayani a irin yadda kai maƙwabtaka da shi ranar tashin alkiyama kafin ka wuce aljanna. To idan kuwa zai zama kullum saba masa kake, wace irin shaida zai bayar? Saboda ka san a lahira ba a ciwa-ciwa, a lahira ba a ƙarya, a lahira ba a yaudara.
Ba a yin yaudara. Ka zo ka yaudari Ubangiji ka ce kawai ka bari za mu gaya masa abin da za mu gaya masa.
Ba a kau da kai.
Ka je ka gaya ma Allah ka ce kawai ba wani abu. A wannan ba zai taɓa yiwuwa ba a lahira. Keke da keke ne. Yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, ranar da gaskiya take amfanan masu ita. Saboda haka dole mutum ya kula da haƙƙin maƙwabcinsa. Wato an ce ta gabar ɗinsa gida 40, ta yammansa gida 40, ta kudunsa gida 40, ta arewa gida 40. Amma aka ce haƙƙin maƙwabcin da ya fi kusa shine wanda daga ka fito za ka ga ƙofar gidansa.
Mutum da yake manne da gidanka.
Eh, a daga ka fito gidansa za ka gani.
Ba shi kaɗai ma ashe. Tab, ai za ka yi hango da yawa.
Eh, wannan shine yawa. A wanda yake fesin ɗin gidanka ya fi kowanne ƙarfin maƙwabtaka.
Eh. Na.
Kila ya fi wanda yake hannunka na dama, ya fi wanda yake hannunka na hagu, amma dukkan su maƙwabtaka ne.
Eh, ko hagu.
Kuma dole ka kiyaye haƙƙinsa, haƙƙin ‘ya'yansa, haƙƙin matansa, zamantakewarsa, amanarsa. In baya nan dole ka kula masa da wasu al'amura. Haka dai haƙƙin maƙwabtaka yake. Ala ayyati halin dukkan yadda za a yi, kar ka cutar da shi akan wani abu. Idan yana jin tsoron har yanzu bai aminta ba a gurinka, to manzo Allah ya ce baka da imani. Saboda haka sai makwabcinka ya aminta da kai cewa lallai dukkan yadda za a yi ba za ka cuce shi ba. Amma in dai har yanzu yana da ɗan wani tunanin wannan zai iya cuta ta, to baka da imani, domin har yanzu imaninka bai barka ka sauke haƙƙin maƙwabtaka ba. Allah ya taimaka.
Amin ya Allah. Wato masu sauraro, akwai kes fa a gaban shiga aljannan nan, domin wasu suna ganin kamar waɗansu abubuwan nan kamar wasa ne. Malam yana faɗa kullum Allah ba wasa yake ba, amma dai da gaske ke.
Allah ba wasa yake ba, da gaske yake. Allah da gaske yake.
To Allah ya kawo mana
Yawa. Kuma ya ma ajiye mu ne kawai don ya jarraba mu a nan. Shi yasa ya kawo abubuwa na dokoki daban-daban. Kafin ka haye a baka sakamakon jarrabawa, akwai abubuwa da yawa.
gaskiya.
Saboda in ka shiga aljanna to shi ba tsufa, ba bacin rai, ba rashin lafiya, babu neman abinci, babu kasuwanci, komai da ka sani. Saboda haka jarrabawar da za a yi maka ta tantancewa a wannan rayuwar, jarrabawa ce mai wahalar gaske.
Dole ta zama tsatsaura. Gaskiya. Gaskiya.
Da haka sai mun yi haƙuri.
To Allah ba mu ikon cinyewa. Assalamu alaikum.
Malam na fatan Allah ya ci gaba da karɓar ayyukan da ake ibada.
Amin ya Allah.
Ya ɗora musu mizani.
Amin.
Suna na mutum cikin gida.
Na'am.
Ina roƙon ko malam ga Allah malam ya zo ne ga duk masu gidaje mai kusan duk gidaje mai a Gombe an rufe su. Kuma daga duk alama ba wai ba mai ba ne ba wata kila tsammani ya yi mai. Saboda haka aka rufe gaba ɗaya ga abun kuma yana jawo mutane ala yana kuma sauran da malam ya faɗa dangane da masu aikata haka gidajen da ake aikata wasu makallar.
Na'am.
A cikin kuma da a cikin
To madalla, muna godiya.
mun gode da saka alheri.
Amin. Amin.
To lalle ni ban kula da gidajen mai a rufe suke ba, saboda kuma gashi ma ni ma ban da man a mota. Dan dun jiya take nuna min ma akwai
A wataƙila in ka fita za ka lura to tuna ka fita za ka ga mai.
eh in ta shigo da ni dai dole zan kula kenan, tunda yanzu ban kula ba.
Eh, ni na fita ɗazun mai ɗin, amma yadda na yi layi sosai.
Ni ba ma kula cewa gidajen mai a rufe suke. Eh to amma gaskiya idan masu sana'ar mai, shi kasuwanci dai manzo Allah ya yi ma ɗan kasuwa addu'a. Ya ce rahimallahu imra'an, Allah ka ji tausayin wani mutum ya saya da sauƙi ya sayar da sauƙi, kuma in zai yi hukunci ma da sauƙi, idan zai sayar da sauƙi, idan zai saya da sauƙi. Ba na ganin yanzu man da kake da shi shi aka ƙara ma kuɗi, in har za ka ƙara, in har za a yi ƙarin misali, ba wanda ka saya ne yanzu, ba wanda kake da shi ne aka ƙara ma kuɗi.
Wanda za ka siyo ba ne.
A musulunci in kana son Allah ya ji tausayinka, to sai ka sayar wannan da ka saya da sauƙin da ka saya, sai ka bari idan mai tsada ya zo ka sayo da tsada kuma ka sayar da tsada.
Na'am. Ka siyo da tsadan.
Amma idan a yanzu ka tare ka rufe, kana buƙatar al'umma ta sha wahala, za ka shiga cikin la'antar Ubangiji. Ko da kuwa za ka samu kuɗi, ba mamaki Allah ya la'ance ka. Saboda mutane su fa sani, shi fa musuluncin nan ya zo don tausayin mutane ne. Kuma dukkan al'amura da ake yin su a kasuwanni, a ofisoshi, a duk abin da aka yi, shi Allah yuridu bikum al-yusra ne. Yana nufin ku ne da sauƙi, ba yana nufin ku yi tsanani ba. To kuma rufe wannan kaga tsanani ne. Kuma malamai sun fassara hadisin nan da ɗan faɗi cewa man yali, wanda duk ya jibinci al'amarin al'umma sai ya tsananta mata, to Allah ya tsananta masa. Wannan hadisin wasu malamai Suna ganin cewa ba wai kawai gwamnati ake karanta ma wannan hadisin ba. Har ɗan kasuwa in zai riƙe kaya dan ya matsa ma al'umma, to shi ma Allah ya matsa masa, manzon Allah ya ce. Haka ko a gidanka matarka kake son ka kuntata ma don kai ne shugabanta, ka ɗanɗana mata musifa, to kai ma Allah ya ɗanɗana maka musifar da ka ɗanɗana mata. So duk wanda wani abu na al'umma yake hannunsa ya ɗanɗana mata, ba wai gwamnati ne kaɗai ba, don mutane su daina ɗaukan kawai za a ɗora ma gwamnati, ba gwamnati kaɗai ba ne. Man aka ce wanda duk ya jibinci al'amarin al'ummata, sawa'un kaya yake sayarwa a kasuwa, sawa'un malami ne, sawa'un a'a ma'aikacin gwamnati ne, sawa'un shugaba ne na ƙasa ko kuma gwamna ko wani abu, duk wanda ya jibinci al'amarin al'umma akan abin da ya mallaka zai matsa ma wannan al'ummar, to shi ma Allah ka matsa masa. Manzon Allah ne yake wannan addu'a shekara 1000 da wani abu. Da haka duk mai ɓoyewa manufarsa ya tsananta ma al'umma, to Allah zai tsananta masa. Shi tsanantawar Ubangiji kada ka yi tsammani bayan ka samu kuɗin ma zai tsananta maka. Don sai bayan ka samu kuɗin sai hana ka jin daɗin kuɗin, ya ɗora maka rashin lafiya iri daban-daban. Abin da kake burin ya kasa yiwa, jin daɗin da kake son yayi ya kasa yiwa, domin Allah shi ke sa walwala.
Haka ne.
Saboda shi ne mai komai. So idan ya kuntata maka da kuɗin, amma wallahi ba za ka ji daɗi ba, da kuɗin hankalinka ba zai kwanta ba. So abin da muke jan hankalin mutane a nan shine su daina amfani da jita-jita. Musulunci yana aiki ne da hakika. Yanzu man nan ba a ce an ƙara ba, kawai ka kama ka rufe saboda al'umma ta wahala. Kai dan ma Allah ba zai wahalar da kai ba akan me? Wallahi tallahi sai Allah ya baka wahala, ko ba daɗe ko ba jima, duk yadda za ka yi, in dai wannan ita ce manufarka al'umma su sha wahala, wallahi sai Allah ya kuntata maka. Dan babu dalili, babu dalili. Domin man da kake riƙe da shi a yanzu shi ba da tsada ka sayo shi ba. To me yasa kake jira? A kasuwar musulunci idan wannan wayar an sayo ta 10,000 ne misali, amma saboda an daina yayinta, ka gane? Wani yana son ta, wanda ka saya ɗin nan 10,000, da ka koma sayowa sai ka samu wata 12,000. To ita idan ka zo sai ka rubuta wannan 10,000 ce. In an tambaye ka me yasa ta zama 10,000 bayan dukkan su iri ɗaya ne, ka ce saboda ita da sauƙi na siya, wannan kuma na sayo ta da tsada ne. Ya rage maka zabi. Ai wannan din ma za ta kare, mai arha za ta kare, kuma dole za a dawo kan wannan. To shi musulunci abin da yake buƙata kenan, ka zama rahim, ka zama mai tausayi. Yadda ka saya da sauƙi ka sayar da sauƙi, shi da addu'ar annabi za ta shafe ka. Idan ka saya da sauƙi ka tsananta, shi da addu'ar annabi ta cewa Allah ya tsananta maka, mu kuma za mu ce amin. Dan annabi ya addu'a dole mu ce amin. Saboda haka mu yan amin ne. Idan ka tsananta ma al'umma annabi ya yi addu'a, mu sai mu ce amin, Allah kai ma ya tsananta maka yadda ka tsananta wa mutane. Wannan shine. Saboda haka a ji tsoron Allah, a daina irin waɗannan abubuwa. Me yasa ba mu da tausayi ne? Me yasa ba mu da tausayi? Kuma yanzu akwai matafiya, wasu kila ma ba ƴan uwanmu ne a ƙasar, amma ba ƴan uwanmu ne cikin addini ba. Ana nan ana ta tafiye-tafiye da sauransu. Wani dole yanzu ka tsaye da shi, kuma kana da abin da zaka sayar masa, wanda in ka ji tausayi ka sayar masa da sauƙi, Allah sai maka tausayi ya kare ka. Wallahi wasu ihsanin da wasu mutane suke da kyautatawa, shi yasa Allah yake kare musu. Wasu bala'o'i kuma saboda mugun nufin mu ne Allah yake kawo su. Saboda haka a ji tsoron Allah. Masu wannan, ni kan ban san ma cewa gidajen man a rufe suke ba. Wallahi ni ban ma sani ba. Kai dai da yanzu shi dai ya bugo ya turo, ni ban ma sani ba.
Ni na gani.
Amma dai su ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah. A hanyar da kake a nan zaka nemi rahama, a sana'ar da kake kuma dan Allah wata 11 kana da gidan mai ana sayar da mai, ba kai kuɗi ba sai a wannan kwanakin za ka yi kuɗi. Yanzu a yanzu ne za ka yi kuɗi?
An ɗana.
Ai ba zai yi ba. Saboda haka ka nemi albarka a gurin Allah. Da Allah ku yi haƙuri, ku buɗe da Allah a sayar, a yi haƙuri, kuma za mu yi addu'ar Allah ya muku sauƙi. Amma wallahi in dai kun wulaƙanta mu kun tsananta mana, to annabi ya riga ya yi addu'a kuma mun ce amin.
Sai a jira kawai.
Sai a jira.
To Allah sauke, Allah sa sun ji, kuma waɗanda suke da mai din suka rufe za su sa tsoron Allah a ransu.
Albarka kaɗai za ka nema, albarka, ka nemi albarka a gun Allah.
Shikenan kawai shi.
Ka huta wallahi.
Allah ya ba mu ita.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Abubakar ya kai da baban mu malamin mu Sheikh Adamu Muhammad da kuma muna muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Sunana Sadiq daga kasuwar mata layin Alhaji Mutari Barkure.
Na'am.
Na gaban za da mu da kuma duk kasuwar mata.
Na'am.
Malam, tambaya na kai su akwai wani. Hello?
Na'am, muna jin ka.
Tambaya na malam.
Na'am.
Mutum ne irin da damuna ana sai da haji kamar buhu 40 haka.
Ana sai da me?
Hatsi.
Ko kuma sai ya je garin sai ya ce ba su naira 15,000 biyar da kasa za su kawo masa, kowa ya karɓa 15,000 nan zai kawo mu haji da ɗaya.
Buhu ɗaya.
Shi ne tambaya na nan, da masu karɓar da masu bayarwa duka sun shiga cikin wa kuɗin ruwa mu baya a nan.
To sun cakudu a ciki ne ko kuma mai bayarwa ne ko?
Da mai bayarwa da mai karɓa a nan.
Eh, na'am.
Ya hukuncin yake? Da mai bayarwa da mai karɓar duka kowa yana da laifi ne, wa yake laifi a ciki?
Na'am. To madalla, za ka ji insha Allah bayani yanzu.
Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, shi dai bai da jayi akan cewa kuɗin ruwa ne, amma dai kawai yana son waye zai fita daga laifin a ciki, dan ya yarda dukkan su kowanne ne abin da aka yi dai, amma waye ya fi girman laifi, dukkan su ɗaya suke a musulunci, ho sawa duk ɗaya suke. Ai shi musulunci ƙa'ida ya zo ya ce maganar riba, kuɗin ruwa, ya ce da mai bayarwa, an gane, akiluha mai cinta, an gane, da mu'kiluha ko mu'kaluha wanda aka ciyar da shi ita, shine wanda aka bama, da wanda ya bayar da wanda ya karɓa, wa katibuha da wanda ya rubutu, wa shahiduha da wanda ya ba da shaida akai, hum fi sawa, a cikin zunubin duk ɗaya suke, ba wanda ya fita. Baka ga wani ba shi da kokobo amma ya samu ladarin mai kuɗi wanda yake sadaka, ba da kokobo. Manzo Allah ya ce wani ya ga wani mutum yana da kuɗi sai yana ciyarwa da sadaka, yana ba wa mutane taimako, yana rangwantawa mutane, sai ya ce kai ina ma shi ma Allah ya ba shi kuɗi ya yi irin wannan abin da yake. Sai annabi ya ce fa huma sawa, su ma ɗaya suke a cikin lada, kuma bai ciyar da koko ba amma burinsa ne ya sa haka. Saboda haka da wanda ya ba da 15,000 a bashi buhun gero, riba ce, kuɗin ruwa ne, haramun ne. Sai dai ka ba da bashin 15,000 a rubuta kana bin sa 15,000. Idan ka ta yi nawa ake sai da gero ko sai ka saya a yadda ake sayarwa.
In ciko ne ma ka
Yawa, amma dai banda wai 15,000 buhun gero bai yiwa, kuɗi da kuɗi ne.
Hatsi da hatsi.
Yawa, hatsi kuma da hatsi.
Shi ma hatsin wanda
Yawa, idan buhun gero ka bayar mai kwano kaza, saboda bayi da abinci sai ya noma, to in ya tashi biyan ka ya biya buhun mai kwano kaza din da aka yi, wannan babu riba a ciki. Amma ka ba da kuɗi a biya da wani, jinsin abin da ka bayar daban, jinsin abin da ake biyan ka daban, wannan riba ce a ciki. Saboda haka ba a yarda da wannan ba, kuɗin ruwa ne. Don haka dukkan su ɗaya ne, illa ana ce kowanne zai ɗauki la'ana. Yawa, idan shiga wuta ne kowa zai ɗauka, idan zunubi ake rubuta kowa zai ɗauki nasa zunubin. Don haka duk ɗaya suke, fahum sawa, ɗaya suke, ba su da wani bambanci, da wanda ya karɓa da wanda ya bayar, duk hukuncin su ɗaya. Na'am.
A nan wurin akwai wani abu da ya zo min. Misali, don na taɓa ganin wani abu mai kama da wannan, da wanda zai bayar ɗin da wanda zai karɓa ba su iya rubutu ba. Suka nemi wani wanda ya iya rubutu, ya yi musu rubutu da wurin sa hannu da komai, kowa ya sa hannu. Shi nashi ya zo ya yi rubutu.
Yana ciki. Yana ciki.
Ko ya sani ko bai sani ba ya shiga.
A yana ciki ma. Ya ma sani Ya ma sani tunda ya san riba ake, ai kuɗin ruwa ne.
tunda ya sani. Subhanallah.
Ya sani yana ciki. Wal yaktub katibun bainakum bil adl. Haka Allah ya ce mai rubutun ya rubutu da adalci, amma ba za ka yi rubutu akan abin da ya saba ma Allah ba. Yawa, baka ga yanzu in an ba da fom na riba a banki sai baka iya ba, kai baka iya ba, kai ka karɓo fom ne sai wani ya cika maka, kai ma ka shiga cikin ribar. Duk wanda shine katibu hai, har wanda ya cika fom din shi ma yana ciki. In dai riba za a yi, ai ita riba babin tafi ƙofa 70 annabi ya ce, ta inda za ka shigo cikinta, laifuffukanta.
Ai mutane wasa suke, suna ganin kamar duniya wasa ce. Ai duniya ana kallon ta kamar wasa ne, saboda haka kawai ayi ana ganin in an tafi. Ka san wani ma cewa daga duniyar wai sai Kaduna. Ita Kaduna ko a bayan duniya take, ina jin sai an wuce duniya za a same ta, ko kuma ya ne dai oho. Amma dai mutane su sani shari'ar Allah ba wasa a cikin ta. Yawwa, duk abin da zai jawo zunubi Allah ya haramta kai taimako a kansa. Ta'awanu alal birri ne wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Saboda haka kada kai taimako akan ƙetare dokar Allah, ka rubuta fom na karɓar riba ka cika ma wani, ai ka yi taimako akan zunubi, Ka shiga ciki.
Sosai ma. Subhanallah, ya shiga cikin bidiyo.
Allah ya sauke.
Allah ya fidda mu baki ɗaya, ya sa mu kauce wannan al'amari. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Bakar yaya tare da malam, ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Yawwa, kuna tare da baban gida Musa.
Na'am.
Yawwa, lalle malam mun gode, mun gode gaskiya, muna ta yaba maka yadda kake ƙoƙari ka karantar da qawaidi a cikin hudubobinka. Mun gode mu mutane karkara, mun gode maka, Allah ya saka alheri, Allah ya kara basira.
Amin, amin.
Yawwa, ga tambaya na kamar haka.
Na'am.
Na'am.
Yawwa, mutum ne yaro ne da baban shi.
Na'am.
To yaron ya fitar da dabba zai siyar, sai baban shi ya ce to. Sai aka kawo dilali, to ya dace shi yaro ya yi ciniki da babansa ne kwata kwata ma ne ko dai
Ko a bar dillali yayi ba.
Yawwa, eh.
Na'am.
Wannan shi ne tambaya na.
Na'am, na'am, na'am.
Na ku fahimce.
Eh, mun fahimta, mun fahimta.
To na gode.
To madalla, madalla. Amin, amin.
Amin, amin.
Amin, amin.
Mu'amala ta ciniki, ka gane? Ta saye da sayarwa ana yin ta da kowa, da wanda yake musulmi, da wanda ba musulmi ba, da wanda yake malaminka ne, da wanda yake ba malaminka ba, da wanda yake mahaifinka ne, da wanda yake ba mahaifinka ba ne. Mu'amala ta saye da sayarwa a halallahu al-bai'a ne.
Na'am.
Allah ya halatta saye da sayarwa tsakanin kowaye da kowaye. Shi yasa da aka tashi ma cikin babin shurut na ciniki ba a saka musulunci a ciki ba, sai aka sa balaga da hankali. An gane? Wannan su ne shurut wanda za ka yi ciniki da shi ya balaga, ya san kuɗi, ya san amfanin abin da zai saya, kuma yana da hankali, ba mahaukaci ba ne, shi ba a ba ne irin mutumin nan da ba shi da idraki, waɗanda aka ce ba da tasarrufi a cikin kuɗinsa, sufaha, wanda sun kai wajen mutum 10 kwanan nan mun yi karatu a kansu. To idan ba irinsu ba ne ya halatta a yi ciniki. Sai dai abin da malamai suke ba da shawara a kai, ciniki tsakanin mata da mijinta akwai ɗan wasu matsaloli, ciniki tsakanin uba da ɗansa akwai wasu ‘yan matsaloli, ciniki tsakanin wa da ƙani akwai wasu ‘yan matsaloli, ciniki tsakanin malami da ɗalibinsa akwai ‘yan wasu matsaloli.
Da ɗalibi.
Wato matsalolin guda ɗaya ne dukkansu. Kowanne da na ambata ɗin nan yana jin nauyin ɗan uwansa. Mata tana jin nauyin mijinta, ɗalibi yana jin nauyin malaminsa, sa'annan shi kuma ɗa yana jin nauyin mahaifinsa a wajen ciniki. To idan duk waɗanda ake jin nauyin su nan za su yi adalci, kada su su rungumi cinikin mubasharatan. An gane? Sai su ce to a kai kayan kasuwa, duk inda ya tsaya aka tire za a sallamar, to sai a dawo da shi, sai mijin ya saya. Ya yi adalci, bai takura matar ba. Haka kuma idan an je aka ga kasuwar an tire za a sallamar, to sai a dawo sai uban ya biya. An gane? Haka kuma shi ma malami idan an je an gama, in aka yi sai ya dawo sai ya biya. Kaga kenan ba nauyin malamin ba ne yanzu aka ji, kasuwa ce ta ba da farashi kuma suka biya. To wannan shine zai fitar da duk wani tunani da ake ta yi. To sannan kuma akwai babin sauƙi ma wanda ka sani, shi ma yana nan. Misali, za a ga yanzu misali, ko da yake wani lokacin ana yi wa malamai irin wannan, amma dai ba sauƙi yake musu ba. Saboda an yi ma wani malami ya zo yana ta mana abin nan. Ka san akwai 'yan kasuwan da suke cewa saboda kai ne malam, saboda kai malam,
Kuma ƙarya yake wani lokacin ba.
Ƙarya yake. Ko ni ma na taɓa sayan kayan jinjiri da aka mun haihuwa, to sai ba su isa ba. Mutumin na san shi, na ma koya masa karatu, kuma yana nan muna sallah tare da shi. Ya ce mun saboda ni ne zai bani a farashin sari, ya bani a hakan din, na biya na tafi. To ina neman cikaton ƙwaya ɗaya, sai na samu a gurin wani, sai na samu rage Akan yadda ya sayar mun, kuma ya ce kyauta mun ne.
Asiri ya tono.
To kaga ina ganin kamar cuta ta ni aka, saboda kawai an ce akar makallahu ne, da haka saboda kai ne, saboda kai ne malam.
Ba za ka tsaya jayayya ba.
A to ai yawanci ma za ka samu ba ma cika jayayyar ba. To irin wannan yana faruwa, amma dai abin da aka fi so shi ne idan ba irin wannan dukan hancin da ake fakewa da shi a ce ku malamai ne, ko kuma a ce a saboda kai ne. Yauwa, to kaga akwai irin wannan. Akwai kuma wanda yake tsakaninsa da Allah saukin ya maka, da gaske ne saukin ya maka, yauwa. Kuma hakan din ne watakila ma da zaka ga rasidin da ya sayar maka da yadda shi ya siya, za ka ga abin duka ɗaya ne. Akwai masu yin gaskiya, amma akwai masu damfarar. Na ji akwai wani babban malami ma ya taɓa gaya mun haka, shi ma an masa haka akan kayan gini.
A'a.
Shi ma an masa haka, aka cuce shi, aka ce kuma don saboda shi ne. To amma shi ma da kayan aikin ya ƙare aka je saiwa a wani guri, sai aka samu farashin ba haka ba. So mu dan ka cuce mu dai saboda aka maka wannan, ka je kawai kai ka sani, amma dai in dai ba dan Allah ba ne, to wannan wani abu ne daban. Amma dai tsakanin kowa da kowa ana iya ciniki. Yawa, wannan shine kawai.
Insha Allah saka da alkhairi, da fatan za a sa gaskiya a cikin al'amarin domin a samu mafita. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana daga ina?
Barkan ku da warhaka.
Barka dai.
Kai ne kana magana da Ahmad daga nan garin Gobe Naje.
To ina tambayar ka a gurguje, ba mu da lokaci.
Ni ban taɓa shigowa ba, ina iya mana fatan alkhairi.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Mun gode. Mun gode, mun gode da fatan alkhairin ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bakar wa da Malam Son Bakar. Suna na Kwamfa zai na muku fata alheri da fara rayuwar sa.
Amin, amin tare da kai duka.
Sannu masu sauraron
Amin.
Wannan tambaya na ta farko shi ne, masu gaba da juna wasu ne wanda ba sa shiri ko yadda Bahaushe yake cewa ba sa gaba maciji. Duk wanda ya ga ɗan uwansa kuma duka ana zaune a kasuwa ko ɗaya, to sai ya zama wani bawan Allah ya shiga zai sulhunta su, sai ya zama zai iya faɗan wani abu na alkhairi ko ya ba shi abu, ya ce wani ɗan uwansa ne ya bayar ya ba shi, cewa shi ya cire wannan gaban babu wannan abu a zuciyarsa. A taƙaice ne ya shiga sulhu tsakani, to idan ya je wajen ɗan uwan cewa wani ya turo shi ya faɗi wata magana da ya ce wani ba zai yi haka ba, sai dai zai rantse, shi ne shi kuma dalilin yana so ya samu su tsakanin su kariya yakan iya kamar maganar ba haka ba ne, shi zai ce ya rantse, in ya rantse zai yarda.
Yayi ƙarya.
To sai ce ya rantse, ce wallahi tallahi. To shi ne ma da yake cewa wannan rantsuwan da ya da kuma ɗan ƙaryar da yake saboda sulhunta su, amma dai da ƙarshe ya yi nasara, ya sulhunta su, an zo ana mu'amala ana gaisa da sauransu, amma shi ya shiga ya tafi wannan ya nuna ba haka ba ne, amma alhamdulillah ya yi nasara.
Sun shirya. Abun ya ɗan sosa masa zuciya. Eh.
Shi ne yake tambaya malam wannan rantsuwar da ya yi matsayinsa da kuma ɗan ƙarerrakin da ya yi har ya samu ya sulhu, babu abin da haka dai abin da ya kai yadda ya kai shi ne tambaya.
Ƙarya dai bata da ɗa'ai. Na'am.
Tashi lafiya.
To mun gode Uncle Togo.
So ba ma ba wato su mutane suna da wani abu. Da lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mai sulhu laysa bikazib, shi ba makareci ba ne. Saboda haka ko yayi ƙarya ba laifi.
Masha Allah.
Ko yayi ƙarya kuma dan an sa shi ya rantsa akan ƙaryar da yayi, ai asalin ta ma ya rantsuwa ne akan halal. Saboda rantsuwar ma ita ƙaryar kanta halaliya ce.
Ina fita.
Saboda haka dan ya rantsa a wannan gurin bai da wata matsala akai. Buƙatar shi ne an cimma nasara ko ba a ci ba. Kuma ko ba a cimma nasara ba, shi abin da ya yi daidai ne. Don manzo Allah ya ce ƙaryar ta halatta ne. To tunda ƙaryar ta halatta a wannan gurin, to rantsuwar ma ta halatta.
Na'am.
Saboda ai kawai tana ƙarfafa abin nan ƙaryar da aka yi ne. Kuma manzo Allah ya ce kai ƙarya dan ai sulhu ba ƙarya ba ce.
Masha Allah.
Saboda haka wannan ba wani abu ba ne, balle ma kuma daga ƙarshe an ci nasara.
An yi nasara.
Yawa. To amma dai shawarar da zan bayar da mutane shine, me yasa mutane ba su aminta? Kuma bayan ka san wasulhu khair, ka san sulhu alheri ne, me yasa sai an maka rantsuwa? Ai ba sai an rantse maka ba. Ya kamata ka yadda ne. Saboda haka wannan abun da yayi ba laifi ba ne. Ita asalin abun da ya gina, ai asalin ƙaryar an san ta haramun ce ko? Ƙarya kam. To amma a nan sai aka ce ita ƙaryar ta halatta. Ai gurare uku aka ce ƙaryar ta halatta. Akwai wajen jihadi, Akwai kuma tsakanin mutum da matarsa. To tsakanin mutum da matarsa ba kowace ƙarya ce za ka ɗebo, don akwai ƙaryar da take ƙarewa. Yawa, ka je ka ce wa matarka wannan gidan naka ne, za ta gane cewa ba naka ba ne, ƙarya kake nan. To ita ma ƙaryar sai ka yi ta yadda za a iya ɗaukan ta a yadda da ita. Yawa, amma ƙarya a tsakanin waɗanda za a yi sulhu, manzo Allah ya ce ba haramun ba ne. Wannan laisa bi kazibin, saboda haka ƙaryar ma ta halatta a wannan gurin. Dan haka babu wani abu a ciki.
Wannan tambayar dai ina ga kudu zan yi mana gaba ɗaya ne, don ni ma ina ciki.
Yawwa, to wannan dai ba matsala ba ce.
To Allah saka da alkhairi ya karma kallahu, muna godiya ƙwarai da gaskiya. Dan sauran mintunan ga waɗanda suke buƙatan addu'o'i kowane iri da dai ƙasar mu baki ɗaya, muna fatan malam zai mana addu'a ya sanya dukkan al'umma da kuma ƙasar mu a ciki baki ɗaya, musamman ma wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri da yake buƙatan addu'a.
To muna gabatar da istighfari, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sannan muna gabatar da salati ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sannan muna tawassuli da wannan haɗuwa, da wannan salati, da wannan istighfari. Muna roƙonka ya Allah, shi wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri Allah ya biya bukatunsa na alheri da yake nema. Sannan waɗanda suke sauraron mu kuma suke turo da addu'o'i duk muna musu addu'a. Allah kai ka san abin da kowa yake buƙata. Sannan gidan rediyon muna masa addu'a shi ma Ubangiji Allah ya ciyar da shi gaba, ya raba shi da kuma ƙiyayyar masu ƙiyayya da makircin masu makirci da hasadar masu hasada. Sannan ita wannan ƙasa tamu da jihar nan tamu ta Gombe muna roƙon Allah ya tsare mana ita. Wannan jiha din Allah ya buɗa mata albarka, Allah ya mata jagora, waɗanda suke jagoranci a ciki muna roƙon Allah ya riko da hannayensu, ya nuna musu gaskiya, ya tabbatar da su akan abin da zai amfane mu gaba ɗaya. Sannan ƙasar gaba ɗaya muna mata addu'a, Ubangiji Allah ya yaye mata halin da take ciki. Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya, Allah ke mana albarka. Waɗannan masu tada fitintunu, masu satar mutane, idan za su shirya muna roƙonka Allah ka cusa musu shirya. Idan ba za su shirya ba kuma Ubangiji kwakwalensu a hannunka yake, kuma kai yadda ka ga dama da su. Allah kada ka taimake su, Allah kada ka ba su nasara, Allah ka bi su daidai gidajensu da duk inda suke, Allah ka bi su daidai ka tsince su daga cikin wannan ƙasa. Ubangiji ka zaunar da mu lafiya. Kasuwanninmu da gidajenmu duk muna roƙon Allah ya musu albarka, gonakanmu da amfanin gona da aka samu Allah ya musu albarka. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mamatanmu Allah ka yi musu rahama. Rabbana hab lana min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka da alkhairi ya kamar ko a madadin hukumar gidan Progress da wanda ya ɗauki nauyin kamo kuma shirin wani bawan Allah, sunana Abubakar Yahaya, tare da Sheikh Ado Muhammadu Koro muke fatan za mu kasance da ku wani makon ta cikin wani sabon shirin zauren Sheikh Ado Muhammadu Koro.